Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ƙwarƙwara ita ma matar sarki ce. Na marubuciya Ramla wacce aka fi sani da Mai Dambu. Wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Real Mai Dambu TV. Wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Jamal ya kawo mai martaba gaisuwa. Inda mai martaba yake ce mishi matasa sun zo neman ka tsaya musu a takarar ɗan majalisa mai wakiltar su. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Ɗago kai na ɗan wani lokaci kafin ya sunkuyar. Murmushi mai martaba ya sannan ya kawo shi gefen gadon shi ya miƙa mishi wata takarda. Ban san lokacin da mulkin gidan nan zai dawo gare ka ba, domin na fahimci duk wanda ka aminta da shi zai iya juya maka baya. Ban san dalilin su na yin hakan ba, sai dai a safiyar jiya Laraba aka kawo wannan takarda daga fadar shugaban ƙasa zuwa ga gwamnan jihar Katsina Muhammad Yusuf. Shi kuma ya nuna min shi ɗin haifaffen ɗa ne, don haka ya turo aka ba magaji. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ci gaba da cewa magaji ya turo amma dan Aswad baya nan, ya tafi wani aiki can Taraba. Ko da yaron ya kawo min na duba sai na ga ofishin harkokin waje na ƙasar suna neman ka ka je musu aiki. Duk da shugaban ƙasar mu ba musulmi ba ne, amma mun yi makaranta ɗaya da shi, Obafemi Christ. Na sha mamaki da ya turo da takardar izinin yana son ka je ka yi aiki da ma'aikata ta waje. Sauke numfashi ya cikin damuwa kafin ya ci gaba da cewa kar ka manta da asalinka, kar ka manta da waye kai, kar ka manta da akwai mutanen da suke sa rai da kai. Kar ka manta Raihana tana faɗi tashi ne saboda kai. Kar ka manta mahaifinka yana nan zaune. Na fahimci kafin ka isa ga waccan kujerar dole sai ka sami ɗabi'a iri-iri a rayuwa. Dole sai ka samu gogewar rayuwa. Ka fahimci kuma waye kai. Lumshe idanu mai martaba ya cikin jin daɗi a ran shi. Ka yi ƙoƙarin ɓoye duk wata kasawarka, kar ka bari ka nuna duniya gazawarka. Ina maka nasiha da ka ji tsoron Allah a dukkan al'amuranka. Za ka je inda baka sani ba, kuma baka san mutanen gurin ba, abu ɗaya shi zai ƙwace ka. Ka san mene? Girgiza kai Jamal ya yi cikin nutsuwa da son jin me zai faɗa mishi. Gaskiyarka ita ce tsanin duk wani shaidar da za a bayar a kanka. Ita ce madubin rayuwarka ta baya da ta gaba, ita ce kuma linzaminka. Za a iya cinka da yaƙi, amma idan kana da gaskiya to babu wanda ya isa ya ƙalubalance ka. Gyaɗa kai kawai yake a nutse saboda wani irin nutsuwa yake ji na shiga shi ta ko'ina. Ban tsammaci maganar da za ta fito daga bakin mai martaba ba. Ya kuke tsakaninka da yarinyar da take jinyarka? Ware idanu ya kan fuskar mai martaba cikin tsoro, bakin shi yana rawa ya ce, Ni? Ai ni babu wani abu tsakaninmu, kawai ita take nata shirma, amma ni babu komai a raina. Nutsu Jamal, ka nutsu. Ja numfashi sosai sannan ya sauke kamar yadda mai martaba ya ce mishi, sannan ya buɗe idanuwan shi akan mai martaba. Yana da matuƙar wahala ka samu wacce za ta ba da rayuwarta domin ka. Ba sauƙi ba ne mace ta nuna duniya tana yin ka. Ba rasa gwani ba ne matsalar, waye zai cika gurbin da aka rasa. Ubangiji yana ba mu dama sau ɗaya ce, idan kuma ya ƙara ba mu haka yana nufin cewa yana son mu da rahama ne. Kar ka yi sakina dafi, domin kuwa ba kowa ke ganin ƙoshi ya yi kwanciyar yunwa ba. Shiru mai martaba ya yi cikin damuwa domin shi kaɗai san dalilin da yake son Jamal ya aure ni. Domin ko a cikin saƙon da Ammar ya kawo mishi akwai maganar neman amincewar Jamal ya aure ni. Amma mutumin nan ya baɗa toka a idanuwan shi ya ce, Abba ni fa bana, ka je ka yi shawara da zuciyarka, ka yi tunani da zuciyarka. Idan ta kama ka yi da wani. Na baka nan da sati 3 domin akwai wani abu da ya taso. Amma ina son ka sani daga wannan lokacin ba zan saurari ƙorafinka ba, ba kuma zan saurari cewarka ba, kuma ba zan tsaya maka ba. Na duba duk cikin wannan yanayin baka fahimci inda ka dosa ba. Ina tuna maka dab kake da yin wasa da damarka. Na gaya maka. Kar ka yi tunanin gaba zan saurari ko da Raihana ce, ba zan saurari kowa ba. Kai ko da Fulani ce ba zan saurare su ba. Na baka dama nan da sati 3 ka yi shawara da zuciyarka.
Abin da ka yanke da shi zan yi amfani. Jamal, wannan shine damar da na baka, je ka yi nazari akan Jannat. Na yaba da nagartattun halayyarta. Jamal, samun mace irin ta zai wuya, ta sadaukar da farin ciki saboda kai. Jamal, ka je ka yi shawara da zuciyarka. A iya fahimtar shi, ran mai martaba ya kai ƙololuwar ɓaci, amma da yake yana son shi ya ƙi nuna mishi bai damu ba. Haka Jamal ya mishi sallama ya fita. Kana dab da rasa damarka. Haka Umma ta ce mishi yau Jannat ta gaya mishi, kuma ga mai martaba yana gaya mishi. Kai hatta Aswad ya gaya mishi kar ya yi wasa da damar shi. Shin wai shi wata irin dama ce haka yake wasa da ita? A iya sanin shi babu wata damar da yake wasa da ita. Tunda Allah ya gani bai san komai ba, ita kanta Jannat baya jin komai a kanta. A hankali yake takawa har isa a ɓangaren bayi, ya shiga kai tsaye nufi ɗakin Umma. Tunda ya shiga ya yi shiru kanshi a sunkuye. Kallon shi ta cikin damuwa sannan ta ce, Yarima Jamal, kana da matsala ne? Ya ce mata. To me ke damun ka? Ta tambaye shi. Gyara zama yayi sosai kafin ya fara da cewa, Umma, ni bana son Jannat. A hankali ya warware mata matsalar da yake ciki. Murmushi ta sannan ta ce, to in dai haka ne ya kamata ta fidda miji ta yi aure. Dan babu amfanin ajiye budurwa a gabanka haka. Da wani irin sauri ya kalli Umma, murmushi ta sannan ta ce, ba ka son ta auri wani? Kuma kai ba ka son ta. Anya ka yi mata adalci? Kai fa shugaba ne nan gaba. Tunda ba ka yi to ka ba wa wasu guri mana. Amma ka je ka yi shawara da zuciyarka. Shiru ya yi cikin tashin hankali. Allah ka gani ba zan amshi abin da ba na so ba. Ya faɗa haka a zuciyar shi. Miƙewa ya yi tare da yi mata sallama, ya bar ɗakin gabaki ɗaya. A fadar Shehun Borno, ƙurawa Bula mai idanu Kazim ya cikin damuwa. Sauke tagumi ya tare da ajiye idanuwan shi akan fuskar Bana. Lumshe idanun shi yayi sannan ya ce, kowace rayuwa akwai jarabta. Ni tawa jarabtar na manta abin da suke gabana ne. Na yi iya tunanina na rasa fahimtar meye na manta. Amma tabbas akwai abin da na rasa mai daraja. Shin ku da kuke ‘yan uwana ba za ku tuna min me na rasa ba? Shiru fadar ta yi cikin jin haushin abin da ya samu ɗan uwansu. Su kansu ba su san ta yadda za su yi mishi bayani ba, tunda a wani gari ne aka gan shi ya faɗi a banɗaki. Tun daga nan bai kuma fahimtar me yake faruwa ba, kuma ba zai iya tuna komai na abin da ya shafi rayuwar shi ta baya ba da kuma gidan shi. A yau yana zaune ne a matsayin shugaban al'ummar Borno, amma a zahirance da shi da babu duk ɗaya ne, tunda ko yau ya bar duniya ba shi da magaji. Babu wanda zai maye gurbin shi. Wannan dalilin yake ƙara wa 'yan uwan shi baƙin cikin abin da ke faruwa, kuma suke ƙara jin ɓacin rai da halin da yake ciki. Babu yanda suka iya ne, amma tabbas da suna da hali da sun nemo mishi farin cikin sa fiye da kima. Gyara zama ba na yi cikin damuwa sannan ya ce, ranka ya daɗe, mu dai ba mu ga wani sauyi a tare da kai ba. Asali ma wanda muka sani shine har yanzu a sarkinmu, wato kai. Juyawa ba na ya yi ga Bulama cikin son ya amsa mishi, ya gyaɗa mishi kai. Sannan Bulama ya ce, ranka ya daɗe, a iya sanin mu babu wata damuwa da za mu ɓoye maka. Cikin sanyin halinsa yake bin su. Dama can shi mutum ne mai sanyin hali, balle kuma da ya fuskanci wata matsala a rayuwar shi. Sai sanyin ya kuma ta'azzara. Shi mutum ne mai matuƙar haƙuri amma baya son cin amana ko zalunci. Wannan ɗabi'ar tana matuƙar ƙara mishi daraja a idanuwan jama'an yankin shi. Tashi yayi zai bar fadar ya ce, na bar ku cikin amincin Allah. Jikinsu ne ya sanyi saboda sun rufe mishi gaskiyar da ya dace a ce ya sani. Sai mai da shi wani irin mutum na daban suke yi. A gaskiya Inna da Kisa ba su kyauta ba, sun raba shi da matar shi, sannan sun koma kan ita wacce take sanya shi farin cikin. Allah zai bi mishi haƙƙinsa, in ji Bana. Kawai Bulama ya iya cewa. Biris mai martaba ya yi ya kuma zubawa kawu ido. Ban san wainar da ake toyawa ba saboda kwana biyun nan na daina kai mishi abinci domin na huta. Don ranar da mai martaba ya haɗa mishi cakwakiyar na kai mishi abinci sai da ya sa ni kuka sosai, ni ma na zuciya da shi. Domin ya gaya min magana masu zafi wanda ban taɓa kawowa zai gaya min ba. Wato kin shigo rayuwata don ki tarwatsa ni ko? Ga ki ƙarama da ke sai rashin kunya da zub da kima. Wai sabida ni aka yi ki ne? Ni ina da irin macen da nake so, ba macen da bata san ciwon kanta ba, wacce duk lokacin da namiji ya nemi ta bashi kanta za ta iya miƙawa. Wawu ya sa karya kawai, ko sanin darajar kanki kwata-kwata baki yi ba. Wallahi kika ja min damuwa a gurin mai martaba, ni da ke ne.
Dan zan iya sanyawa a ɓatar min da ke. Ƙura mishi ido na yi cikin baƙin ciki da ɓacin rai domin na hasala har jini ya soma ɗiga daga idanuwa na zuwa hancina. Gaban shi na je cikin tashin hankali wanda ya juye zuwa fusata. Ina kuka na ƙura mishi ido na ma kasa yin magana. Cikin wata irin murya na ce, Fairo, kar kai min haka, ka tuna mun yi rayuwa da kai kimanin ƙarni da suka gabata. Kar ka raba ni da kai, ka amshi soyayya ta, za ka tuna da wani abu mai daraja da ya faru a baya. Cikin kuka nake bin shi amma sam ya ƙi sauraro na, domin kuwa shine dama ta na ƙarshe da nake da shi don na tuna mishi baya abin da muka yi. Tsayawa ne cikin kuka na ce, ka manta da alkawarin mu? Kai ka zaɓi mutuwa da kaga an tozarta ni, kai ka zaɓi tafiya ka bar ni da kaga wani ya raɓe ni. Me yasa yau ka zaɓi juya min baya? Kai kai min alkawarin ko ka tafi zaka dawo, ni ma na ji a raina zan dawo. Kar ka manta mun yi alkawarin haka a gaban Sila kuma ya sanya mana albarkar shi. Na zuba gwiwata a ƙasa, kar ka watsa min ƙasa, ka duba rayuwar da muka yi zaka tuna. Fashewa ne da kuka mai cin rai tare da kife fuskata. Hannuna na sarƙe ina kuka, duk da ya shiga ruɗani amma taurin kai ya hana shi fahimtar ina mafita. Ɗago kai ne cikin kuka na ce, don Allah ka taɓa ni, ka taɓa hannuna za ka iya tuna komai. Na yi maka alkawarin idan baka tuna ni ba, zan tafi har abada ba zan dawo ba. Idan baka tuna ni ba zan koma inda aka gine ni. Zan tafi na barka, amma na san wannan ƙannin ya cutar da ni matuƙa gaya. Ya lalata min komai na shekaru aru-aru. Ya wargaza min dukkan wani tsari na. Zan iya yafewa wanda ya cutar da ni amma tsinuwata za ta iya tabbata a cikin wannan masarauta har ƙarshen rayuwata. Kamar yadda na faɗa a shekarun baya, yau ma na sake faɗa, sai kun yi kuka a kan soyayya. Musamman kai sai ka yi jinyar soyayya. Ba ka tunani ko? Sai ka yi wahala a kan so. Damar da ka yi wasa da ita sai ya zame maka damar da za ka yi rayuwa ko mutuwa. Ka ɓoye min gaskiya sai gaskiyar ta zame maka guba. Shirin da kai min sai ya zame maka mafi girman baƙin ciki a duniya. Fairo, zan tafi. Zan tafi, kai kuma sai ka zo da kanka. Lokacin kuma zan riƙa kaucewa ganinka, wato sabida zulum da gunda ka juya min baya ko? Ba iya kai ba, hatta Jamal ɗin sai ya yi baƙin ciki mai girma a rayuwar shi. Ga Jannat ɗin ni zan tafi. Ba sati uku ka rasa ba, baƙin cikin ƙarni ne ka rasa. Ina gama gaya mishi haka na yanke jiki na faɗa a gurin. Dum kanshi yayi tare da sarawa, wani irin haske ya ga ya gifta a idanuwan shi. Zubewa yayi a hankali, hancin shi ya fara fidda jini kamar yadda nawa yake fiddawa. Lumshe idanuwan shi kafin ya ɗago kanshi yana kallo na. Matsowa yayi. Ziriya, kar ki tafi, na dawo sabida ke. Ziriya, alƙawarin mu amintacce ne, kar ki juya mun baya. Ga fairan ki ya dawo gare ki, kar ki tafi. Ina ta tafi, wani irin ihu ya saka tare da fashewa da kuka mai cin rai. Yana taɓa hannuwanta tare da girgiza ni. Miƙewa yayi kamar wanda ya sha abun maye. Ya ɗago bayana daidai wuyana ya ga zanen rubutu kamar irin na 'yan China. Ɗago ne ya rungume tare da fasa wani irin kuka mai cin rai. Ya yi biyu babu, ya ga samu ya ga rashi. Shikenan ta tafi, shi ma tafiya zai yi. Atishawa ya sau uku kafin ya koma gefe ya kwanta, kanshi yana matuƙar sarawa. A nan muka ci gaba da bacci sai da muka yi awa guda mai kyau sannan muka tashi. Shi ma sabida zuwan Ammar wanda Bawa Magaji ya turo shi ya tafi da Jamal. Tashi yayi ya zuba mishi ido sannan ya miƙe. Ya miƙe. Yana tunanin ya tuna abin da ya faru. Amma ina, ni ma da na tashin hakan na yi. Na so in tuna amma ina, haka na bar mishi gidan shi. Shi ma a ɓangaren shi ƙoƙari yake ya tuna abin da ya faru amma ya kasa, sai ya share kawai. Tun daga nan ne na ji ba na son zuwa in kai mishi abinci. Duk wanda mai martaba yake ganin idan ya tura mishi Jamal zai ji maganar shi a kaina, abin ya faskara. Domin ido da ido ya nuna musu shi baya yi na. Taimako na yayi kuma babu ɗigon so na a ran shi. Lokacin da Aswad ya dawo daga Taraba ya samu labarin turka-turkar da ake da Jamal. Sai da suka yi kaca-kaca amma bai sanya Jamal ya gane abin da ake nufi da shi ba. Ƙarshe Baba Magaji ya ce musu kar su matsa mishi tunda ya ce baya yi, to da gaske ne, kuma kowa ya san ƙiyayyar namiji akan mace. Su ƙyale shi kawai. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa